Wurin abban Shamsiya, duk da na san raja da sun mana fintin kausun bar mu a hanya zuwa fadar Kairul Anbiya.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وبعد، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Mune wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Idan wannan ne shigowanka na farko, ka danna mana like, sannan ka danna subscribe. Insha Allah rabbi za a dinga samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun daura, insha Allah. To, a yau mun tsaya a wannan bigire ne, ba magana za mu yi akan aure ba, za mu kawo bayani ne akan burjin macen sauro. Mun yi kaddarar rayuwar namijin, to za mu shiga cikin bayani akan burjin macen sauro gundari. Mecece burjin macen sauron ma gaba ɗayanta? To, a saurara sai a ji. In kana da mata ko kana da 'yar uwa, sai ka saurara ka ji ɗabi'unta sun yi daidai, to ka san mecece ita. Sai a san irin matan da mijin da ya kamata a aura mata da kuma sana'ar da ya kamata ta yi da kuma sauransu. Ka dai samu malamai su tabbatar maka. To, insha Allahu rabbi yau za mu yi bayani akan burjin macen sauro, rabin ɗaya kenan. Shine kuma burji na biyu a cikin jerin burjai 12 da muke da su, sauro kenan. Macen sauro takan iya zamowa mace fara ko baka ko wankan tarwaɗa. Mace baka ko fara ko kuma wankan tarwaɗa. Ƙwarai kuwa. Sannan ta kuma san hanyoyin dabaru iri-iri da hikimomi daban-daban na rayuwa. Allah yakan hore mata dabaru kala-kala. Kuma gaskiya ta iya ƙulla makirci. Musamman in fa za ta yi makircin kenan. A yi min afuwa, ba wai na ce suna da makirci ba, amma in za ta yi makircin, gaskiya ta iya ƙulla makirci. To, muna da kan bayani akan macen sauro. Sannan macen sauro tana da kuma kaurin labba na baki kenan. Tana kuma da ɗan girman karan hanci haka. Kuma tana da gajeren wuya, wuyanta ba dogo ne can ba. Sannan macen sauro, kamar inda na faɗa, idan Allah ya sa zaharata ya dube ta da kyau sosai, zaharata ya dube ta yadda ake so, takan wato ainihin takan zamo doguwa mai kuma dogon wuya, mai ƙaramin hanci, mai siririn labba. Sannan kuma mai ɗan rama a fuska haka, ma'ana ba ta da kaurin fuska sosai in zaharata ya dube ta kenan. Sannan mai kwarjini ce, kuma tana da kyawun idanu, sannan kuma tana da kyawun haƙora a jere tas. Allah ya hore mata kyan haƙora da wannan baiwan. To, wannan macen sauro kenan muke cikin bayani a kai. In wannan shigowanka na farko, ka danna like, sannan ka danna subscribe. Shine za mu tabbatar da cewa lallai ana jin daɗin bayanan da muke kawowa kuma ana amfana da su. A daure a dinga like kuma a danna subscribe. Sannan kamar yadda muke faɗa, takan kasance mace ce mai kwarjini. Allah yakan ba ta kwarjini sosai. Kuma tana da kyawun haƙora, musamman idan ta yi murmushi. Wayyo Allah. Ai idan macen sauro ta ma murmushi alaji, musamman in ta iya murmushin, to shi kenan dai. Lallai Allah ya hore mata kyawun haƙora, musamman idan ta yi murmushi. Sannan tana da kewayayyen sura, kuma tana da sauƙin mu'amalar aure. Shi yasa idan Allah ya sa namiji wato ainihin ya aure ta, to fa za ka ga gaskiya ya auri macen da zai wahala ga sun rabu da ita. Zai wahala ga sun rabu da wannan macen. Saboda zai ji daɗin zama da ita sosai ba kaɗan ba. Duk namijin da ya aure ta. Domin ba zai taɓa jin daɗin zama da wata mace ba ma in ba ita ba. Sai dai kuma in ya sami irin burjinta. To, gashi nan za ka ga wani sun rabu da mace, amma za ka ga yana son ta saboda me? Yana jin daɗin mu'amala aure da ita. Wata ba ta da kirki ba, sa zaman lafiya, amma ka rasa dalili, shi hakan nan yana son abinsa. To, mafi yawa irin wannan yasa ake cewa a nemi haɗuwan burji kafin a yi aure. To, wannan kenan. Za ka ga ko sun rabu kuma sai ya bi duk hanyar da zai bi domin ya ga ya mayar da ita. Sannan kuma tana son mu'amalar aure sosai, saboda ita Ba ta gajiya da namiji, ba ta ƙosawa da namiji. Kuma tana son kayan kwaɗayi, don hakan kana da mata ka tabbatar macen sauro ce, sai ka dinga ƙoƙari kana ɗan siya mata kayan kwaɗayi saboda ka jawo hankalinta. Eh, wannan sirri ne kyauta na baku masoya, ko kuma in ce mazaje da matan ma gaba ɗaya. Sannan kuma tana matuƙar son turare. Eh, tana matuƙar son turare. Kaga kana da budurwa macen sauro ko kana da mata, sai ka dinga samun turare masu ƙamshi, masu ƙamshin daɗi, wanda za su dinga burge ta, wanda ka san tana so ka dinga sakawa. To za ka ga soyayya. Kuma mace ce mai matuƙar burge kanta, in ta kwalliya za ka ga ta burge kanta. Ita da abin da za ta yi tana so ta kawai ta burge kanta ne, ba ta damu sai ta burge wani ba. To sannan kuma tana son saka kaya masu kyau sosai, tana son kaga ta sa kaya masu kyau kuma wanda duk wanda ya kalla lalle ya tabbatar da cewa eh, lalle fa ta yi kyau. Kuma idan ta yi kwalliya za ka ga ta kafin ta fita za ka ga ta kallon madubi, ta kalli nan gefen, ta kalli nan, ta kalli nan, ko akwai wani abu da za a gyara. To wannan mace sauro kenan dai. Kar dai a manta a daina like, a daina subscribe. Kaga ta ɗauko madubi tana ta dubawa, ta duba nan, ta duba nan, ta gyara nan, a gyara nan. Eh, to macen sauro da kenan muna kan bayani akai. Sannan kuma macen sauro ana jiye miki tsoro, ana jiye miki tsoron wani ƙaddara na rayuwanki, ana jiye miki tsoron wata mata wanda kuma za ta nemi ta hallaka ki. Sai ki kula kuma ki dage da addu'a, ki san wayanda za ki dinga mu'amala da su. Sa'annan kuma takan zama mace mai hankali, macen sauro takan zama mace ce mai hankali, ga ta kuma da haƙuri, kuma takan samu daman zuwa Saudiyya ziyarar manzon Allah. Da yawa Allah yakan musu baiwa a cikin waɗannan mata su je su ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a can Rauda. To Allah ya azurta mu gaba ɗaya, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Kar ku manta dai kuna tare da almajirinku Usama na annabi a wannan tasha tamu ta masana tauraron ɗan adam. Wannan bayani akan macen sauro kenan, sai kuma fuska ta ɗaya insha Allahu rabbi za mu ci gaba. Masu buƙatar zoben burujin su akwai mai wannan zobe mai albarka mai tarin baiwa. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa zoben azurfa kuma ya yi amfani da shi. Har ma dai za mu ji a tarihi akwai a cikin Anwarul Muhammadi akwai tarihai daban-daban da suka tabbatar da cewa manzo Allah ya amfani da shi. Sahabbai ma sun yi amfani da shi, ba na zinare ba, na azurfa. Saboda manzo Allah ya taɓa amfani da zoben zinare, sai sahabbai suka dinga yi suka ce ai babu laifin manzo Allah ya yi. Sai manzo Allah ya tara sahabbai a gaban su sai ya jefar da wannan zoben. Yake cewa kowa ya jefar da nasa, sai kowa ya jefar. To har yanzu manzo Allah an nima ba tun da ya jefar har yanzu ba san inda yake ba tun a lokacin. To wannan zobe namu na azurfa ne ba na zinare ba. Wannan zobe yana da amfani, yana taimakawa wajen dafa'i da jalabi. Insha Allahu rabbi idan ka sa wannan zobe zai maka amfani wajen dafa'i, ba za a yi maka jifa ko wani makaru ko wani makirci ko mugun abu ya same ka ba insha Allahu rabbi da yardan Allah. Wannan mai aiki da yake nan yana dafa'i, za kuma ga kana kwarjini a cikin mutane, duk da ka shiga za ka ganka da kwarjini, za ka dinga ganin su a hannun manya-manyan malamai. Eh, manya-manyan malamai suna sa shi da kuma manyan sha'irai da kuma sarakuna dai da sauransu, saboda sun san amfaninsa. Wannan zobe akwai mai aiki, wannan mai aiki ɗaya kenan na gama faɗa. Sannan akwai mai aiki biyu na tauraron ɗan adam wanda ya shafi ci gaban rayuwanka da kuma duk wata sabga da kake. To insha Allahu rabbi da yardan Allah in dai kana da wannan zobe za ka samu ci gaba sosai ba kaɗan ba. Duk sabgar da kake za kana samun ci gaba, kana samun buɗi, kana samun promotion, in aiki kake za ka ana ƙara ma matsayi da sauransu. Da in Allah ya soya da alfarma annabin ka sa wannan zobe za ka gani. Kuma duk abin da za ka yi in dai kana da wannan zobe tauraron ɗan adam, wallahi ba dai a rinjaye ka ba, sai dai ka rinjaye mazaje. Ai da wanda sarrafin ne ƙasan Turawa suka ƙi sarrafuwa saboda su sun jima suna amfani da wannan hatimi. To ba dai sirrin zan buɗe ba nan. To amma dai yana da matuƙar amfani. Sannan akwai mai aiki uku da Ismullahi Azam ne, shi kuma tsantsan ikon Allah ne a cikinsa. In ka je ka tambayi malamai menene Ismullahi Azam, to sun san shi. Za a yi maka bayani akan me cikakken Ismullahi Azam. To shi kuma wannan za ka dinga samun manya-manyan kuɗaɗe, kuma za ka zama cikin kulawar Allah, kuma za ka sami yardan Allah. Kuma duk abin da kake insha Allahu rabbi za ka ga buɗi, za ka ga canji a rayuwa, za ka samu ɗaukaka, za ka dinga samun manya-manyan kuɗaɗe da manyan alkhairai inda baka tsammani ba. Sai ga Allah ya turo wani ya zo ya Maka alkhairi. To alhamdulillah, wannan bayani kenan dai akan burjin sauro da kuma bayani akan zobe a taƙaice. Masu buƙatar bincike akan rayuwa ko sanin burjinsu ko sanin sabgogin rayuwa ko sani akan musharakan aurensu ko dai wani abu da ya danganci rayuwarsu, sa iya tuntuɓar mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Sa iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 09021869310, ko kuma lambar mu na WhatsApp shine 08060593486. Wannan lambar da ta bar aiki kenan, amma yanzu ta dawo tana aiki. Sabuwar lambar mu kuma na WhatsApp shine 08146534533. Wannan shine lambar mu sabuwa na WhatsApp insha Allah rabbi. Masu buƙata za su iya tuntuɓar mu a wannan lambobin. Masu buƙata kuma kawo mana ziyara na gani da ido, muna cikin birnin Kano a ƙasar mu Najeriya. In ka zo a cika ce a kawo ƙaramar hukumar Dala, ka ce a kai kaɗan dishe gidan Malam Sani mai 20, to daga nan insha Allah rabbi sai a kira mu a waya. Amma kafin a zo a kira, a tabbatar an sanar mun san da zuwa, saboda ana zuwa a same mu cikin uzuri wani lokacin. To kar dai kuma ta kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi. In an ji kuskure sai a yi mana afuwa, kuma inda abin da ba gane ba to a iya tambayar mu, insha Allah rabbi za mu yi ƙarin bayani akai. Wannan bayani kenan akan burjin macen sauro, sai kuma fuska ta ɗaya insha Allah. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah kuma ya lamunce mana ziyarar Annabi, Allah ya kawo mana hanyar zuwa Makka da Madina ziyarar manzon Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da kai shehu na 'yan mota dan isar Shek Tahir Bauchi.